Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana cikin mawuyacin hali a asibitocin Goma da ke gabashin Congo. Firaministan Sabiya ya sauka daga mukamin sa sakamakon zanga-zangar ƙin gwamnati da aka shafe watanni ana gudanarwa. Hukumomi a Najeriya sun bayar da lasisi ga kamfanonin rarraba iskar gas domin wadata ƙasar da makamashi.
Wannan lasansin da aka bayar, an ba kaman 'yan kasuwa da suke so zo su sa kuɗinsu saboda su ƙaddamar da masana'antunsu.
To muna tafe da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, a daidai lokacin da ake gangamin murnar ficewa daga ECOWAS, waɗansu sun zargi ƙungiyar da kasancewa 'yar amshin shatar Turawa.
Sai yawo ko ECOWAS ƙungiya ce ta amsa shatar karen haurautar Faransa musamman da sauran ƙasashe na Turai, wanda su suke zauwa suna faɗi musu abin da za su yi.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai Zulaiha Abubakar ta fara karanto mana labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce asibitoci sun cika makil da ɗaruruwan majinyata da suka sami raunuka a gabashin Goma, inda 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya suke yunƙurin ƙwace birni daga sojojin Congo. Akwai gawarwaki da dama kan tituna yayin da ake ci gaba da fafata yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu rahotannin yadda mayaƙan suka aikata fyaɗe. Dr. Adil Hat Maschang babbar jami'ar hukumar lafiya ta duniya ce.
WHO is especially worried for the health and safety
Ta ce WHO ta damu musamman da lafiya da tsaron mata da 'yan mata da masu juna biyu waɗanda ke cikin hatsari. Dama akwai yawaitar mutuwar masu juna biyu yayin haihuwa tun kafin ɓallewar rikicin. Hukumar Lafiya ta Duniya na aiki tare da hukumomi da abokan hulɗa don neman mafita. Masu zanga-zanga a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo waɗanda suka fusata sakamakon irin harin da 'yan tawaye suka kai Goma sun kai farmaki ofisoshin jakadanci a Kinshasa, babban birnin ƙasar. An kai hari harabar diflomasiyyar ƙasashen Rwanda da Uganda da Faransa da kuma Belgium, inda aka sace kaya a wasu daga cikin gine-ginen. Ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya ce an ƙone wani sashe na ofishin jakadancin ƙasar. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa dandazon fusatattun masu zanga-zanga. Gwamnatin Congo ta bayyana cewar an ƙara tsaro a ofisoshin jakadancin ƙasashen na ƙetare. Firaministan Sabiya Milo Vujovic ya sauka daga mukaminsa sakamakon zanga-zangar ƙin gwamnati wadda aka shafe watanni ana gudanarwa bayan mutuwar mutane 15 yayin da rumfar wata tashar jirgin ƙasa ta rikitu. Al'amarin ya haifar da zarge-zargen cin hanci tare da buƙatar hukunta waɗanda suke da hannu. A daren Litinin an jikkata wata ɗaliba yayin arangama tsakanin 'yan adawa da masu goyon bayan jam'iyya mai mulki a birnin Novi Sad. Yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai a birnin Belgrade, Mr. Vujovic ya roƙi al'umma su kwantar da hankulansu.
Moja neopoziva odluka da podnesem ostavku.
Mr. Vujovic ya ce bayan abin da ya faru a Novi Sad a daren jiya, na ɗauki matakin sauka daga muƙamin Firaministan Sabiya. Na yi doguwar tattaunawa da shugaban ƙasa kuma ya amince da buƙatata. Saboda gujewa rabuwar kan al'umma, 'yan siyasa sun ɗauki alhakin abin da ya faru kuma a shirye suke a samar da kwanciyar hankali. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Masar ta karyata cewar shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi ya yi magana da shugaba Trump tun bayan da shugaban Amurka ya kiran a mayar da sama da Falasɗinawa miliyan 1 daga Gaza zuwa Masar da sauran ƙasashen Larabawa. A ranar Litinin Mr. Trump ya bayyana cewar zai magana da shugaban na Masar ta wayar tarho, kuma yana fatan zai amince ya karɓi wasu Falasɗinawan. Kafar yada labaran Masar ta ce ɓangarorin biyu ba su yi magana da juna ba. Bugu da ƙari, ƙasar ta yi Allah wadai da abin da ta kira cin zarafin Falasɗinawa da kuma tauye haƙƙin ƙasarsu. Kafar yada labaran Rasha ta ce jami'an Moscow da suka ziyarci Siriya a karon farko bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad sun isa birnin Damascus.
Ana sa ran wato membobin tawagar za su gana da wato sabon shugaban na Siriya. Fatan da Rasha take yi na barin sansanin sojojinta a wasu birane biyu na sahun gaba cikin batutuwan da taron zai yi mayar da hankali. Rasha, wadda ta taimaka wa Assad da sojoji wajen zamansa a mulki yayin yaƙin basasa, ta ba shi mafaka a watan Disamba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Zulaiha Abubakar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana cikin mawuyacin hali a asibitocin Goma da ke gabashin Congo inda ake yi wa ɗaruruwan waɗanda suka jikkata magani. 'Yan tawayen M23 dai na yunƙurin ƙwace birnin daga hannun sojojin Congo. Ana dai ci gaba da kiraye-kiraye ga Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin ganin sun sake komawa teburin tattaunawar zaman lafiya. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
'Yan tawayen M23 sun ce yanzu sun riga sun karɓe ikon filin saukar jiragen sama na birnin Goma. Ana kuma ci gaba da gwabza fada a faɗin birnin inda akwai gawawwaki warwatsai akan tituna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai rahotannin da ke nuna fyaɗen da mayaƙan suka aikata. Yayin da take magana a wani taron manema labarai ta cikin bidiyo, babbar jami'ar ayyukan gaggawa na Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO, Dr. Aldahid Mashchang, ta ce ta damu matuƙa game da kariyar mata.
WHO is especially worried for the health and safety of women and girls who are at the higher risk of violence.
Ta ce WHO musamman ta damu game da lafiya da kariyar mata da ƙananan yara da 'yan mata waɗanda ke cikin barazanar cin zarafi da suka hada da fyaɗe. Mata masu juna biyu na cikin barazanar rasa rayukansu tun ma kafin wannan ta'azzarar tashin hankalin. Ƙoƙarin magance matsalolin sabbin waɗanda suka jikkata ya zama da matuƙar ƙalubale, kuma WHO na aiki tare da hukumomi da abokan hulɗa wajen gano hanyoyin warware matsalolin tare da ƙara ƙarfin ayyukan da za su magance wannan.
Capacities to deal with this.
A fiye da nisan kilomita 2,000 a Kinshasa, babban birnin ƙasar ta Congo, mutane sun fusata game da hare-haren 'yan tawayen. Ƙasashe makwabtan ƙasar Congo, Uganda da Rwanda, na da dogon tarihi na mara ƙungiyoyin 'yan tawaye baya a gabashi. Ofishin huɗu jakadancin su na cikin waɗanda aka kai wa hari tare da kwasar ganima. Akwai fargabar barkewar faɗan yanki. Ana ta kiraye-kiraye wa shugabannin ƙasashen Congo da Rwanda da su yi ƙoƙarin tattaunawar zaman lafiya. A halin da ake ciki, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi sun amince da buƙatar fara tattaunawar zaman lafiya da ƙasar Rwanda. Amurka ta yi tir da harin na birnin Goma tare da jaddada aniyarta ta mutunta martabar ƙasar ta Congo.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a jamhuriyar Nijar yau ne aka gudanar da gangamin bankwana da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO a faɗin ƙasar. Taron da aka shirya ƙarƙashin jagorancin Majalisar Mulkin Sojin ƙasar ta CNSP, wanda ya samu halartar 'yan ƙasar da ke goyon bayan ficewa daga wannan ƙungiya ta yammacin Afirka. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yadda aka raya babban dandalin shawartar juna ko Place de la Concertation da ke harabar cibiyar Majalisar Dokokin Ƙasar ta Nijar a Yamai kenan. Kamar a sauran biranen ƙasar, dubun dubatar magoya bayan ƙungiyoyi daban-daban ne suka amsa kiran ta hanyar halartar jerin gwanon tare da taron gangami domin nuna goyon baya ga shugabannin IOS da manufofinsu da kuma yin bankwana ga ƙungiyar ECOWAS ko da yawo bayan ƙasashen na ƙungiyar yankin Sahel na IOS kin sun kwashe shekaru 50 ciki. Malam Ali Mansur na daga cikin 'yan fafutukar da suka shirya wannan taro a Yamai.
Gurin mutum muka bi, in mun ga mutum yana bisa hanyar wadda ya kamata mu ce tana da kyau, za mu kama shi. Amma mutum ya shiga wata hanya wadda bai kamata ba, kowane ne za mu ce mishi wannan hanya ba da ba ita ce ba muka so ka sake. Mahukumta na CNSP su yi muna jagoranci ta gari saboda ƙasar ga ta hita wahala.
Taron kuma na zuwa ne a jajiberin ficewar ƙasashen na IOS daga ECOWAS kin ficewar da za ta tabbata gobe 29 ga wannan wata da muke ciki.
To ko me ya ƙarfafa gwiwar mahalarta taron wajen goyon bayan ficewa daga ƙungiyar ta Yammacin Afirka? Wasu sun amsa suna cewa.
Mun hito ne mu yi murna nuna goyon bayan bisa kan wannan kuduri da suka doka a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu na wanda suke kishi na inci na ƙasa. Ya kamata a ce yau mu lura da abu guda, sau ya samu bisa kan fanni da yawa, musamman fannin tsaro da ake zancen hare-hare da ake kawo mutane lokaci da dama.
Sai da yawo ko ECOWAS ƙungiya ce ta amsa shatar karen haurautar Faransa musamman da sauran ƙasashe na Turai, wanda su suke zauwa suna faɗi musu abin da za su yi. Ita ƙungiyar sai da yawo lokacin da aka sa dan in kamar irin wannan abubuwan sun wakana ne a gama ƙarhi da ƙarhi da jami'an tsaro na kowace ƙasa, a zo ƙasar da take cikin halin rashin tsaro a kama mata.
Cikin wannan yanayi muke, kuma mun zo mu gwada murnar mu da godiyarmu da wannan ƙudurin ko da jin kukanmu na al'umma bisa abin da muke so a yi ɗin nan, inda muke so kasan mu. Kaman cuta in ta shiga mutum, kai shekara 10 kana rashin lahiya, in ka samu lahiya kan ka murmure ka zama mutum ana ɗaukar lokaci. Alhamdulillahi, mun samu mazaje wanda suke jin kukanmu, suke jin kiran da al'umma take waɗi don su hudda mu cikin wannan ƙangi.
Ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar ta ECOWAS a shekarar 2024 ya samo asali ne sakamakon bambance-bambancen da suka shafi tsaro, tattalin arziki da siyasa. Ƙasashen AES sun yi suka musamman kan abin da suka ɗauka a matsayin tsoma baki da ECOWAS ke yi a harkokin cikin gidansu da kuma rashin goyon baya a yaƙin da suke yi da ta'addanci da rashin zaman lafiya a yankin. Sai da ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo ta sha musanta waɗannan zarge-zarge. Duk da haka, in ji ƙasashen na AES, rabuwa da ECOWAS ba ta da ƙalubale. Ƙasashen sun yi shawarwari kan yarjejeniyoyin da suka shafi muhimman batutuwa da suka haɗa da zirga-zirgar jama'a da kayayyakinsu, harajin kwastam da hanyoyin haɗin gwiwa akan iyakokin ƙasashen.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur ta ƙasar ta bayar da lasisin raba iskar gas ga kamfanoni masu zaman kansu domin wadata sassan ƙasar da makamashi. Shugaban hukumar, Injiniya Faruk Ahmed, ya ce wannan sabon mataki hanya ce ta magance matsaloli da aka daɗe ana fama da su a fannin wadata ƙasar da iskar gas. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wannan lasansin da aka bayar an ba kaman 'yan kasuwa da suke so zo su sa kuɗinsu saboda su ƙaddamar da masana'antunsu. Maimakon wato an ba da lasin saboda sai a sa kaman layin bututu zuwa masana'antu wanda zai jawo iskan gas daga layi zuwa masana'antu. Saboda yanzu abin da yake yi shine ana ɗaukan kaman iskan gas cikin mota ana tafiya da shi garuruwa da garuruwa. To amma abin da ya faru yanzu da aka ba da lasinsin, an nuna mace wato masu 'yan kasuwa yanzu suna iya zuwa inda duk aka ba su lasin su sa layin bututun gas ko kuma su jawo gas zuwa ma'aikatu ma'aikatu, wanda zai sa kaman ma'aikatun industry su ƙara bunƙasa.
Wani mataki aka bi aka tantance waɗanda aka ba wannan lasisi?
To wato waɗanda aka ba lasisin yau shine waɗanda kafin yau sun riga sun sa kuɗaɗensu, sun fara aiki a kai kan layi, wato sun ɗauki risk na sawa kafin ma a kawo lasin. To abin da muka ce to ba a tabbatar da cewa nasu ne saboda su ci gaba da sa kuɗinsu, shine aka ba su lasin. Wato gobe wa wanda zai zo ya ce ai shi ma nashi ne ko naka ne, wato kamar a ce ka samu hili ne a ce ka zo ka yi gini, to in baka da certificate kaga kenan wani ya zo ya yi aiki akan hilin wani. To shine yanzu kamar an ba su certificate ne cewa to wannan hilin nasu ne, mai sauƙi na raba iskan gas.
To idan aka magana gas a wannan karan, kamar wani irin gas ake magana?
Wato akwai wanda ake cewa natural gas, shine za a jawo kai. Sannan kuma akwai gas kamar na CNG wanda aka sa motoci. Saboda haka yanzu ana cewa kaga misali shugaban ƙasa cewa saboda kuɗin man fetur da ya tsada a dinga amfani da gas wato na CNG. To duk wannan zai ƙara sa a samu wannan CNG ɗin ya zama ko ina za a same shi. To amma dole a fara da inda ya fi kusa-kusa.
An yi magana yadda wannan zai taimaka wurin samar da lantarki ga jama'a, kamar ta wani ɓangare kenan?
To ta kan ba da man, saboda yanzu akwai inda ake sa lantarki amma ba su da gas da zai sa su, sai ga cewa ana samun matsaloli.
Na samun wutar lantarki inda ake waton janareto nashi babu mai da za a yi da amfani da shi. Don shi muka samu matsaloli da cewa wato bukatun mutane ba a da enough da zai kai ma jama'a.
Injiniya Faruk Ahmed kenan, shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur ta Najeriya. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin cike gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Gaba a cikin shirin za ku ji yadda hukumomin wato Saudiya suka ba 'yan ƙasashen waje damar zuba jari a kamfanonin ƙasar. To amma yanzu bari mu je Kamaru, inda Majalisar Sarakunan Gargajiya ta Kamarun ta kira ga shugaban kasa Paul Biya da ya sake fitowa ya tsaya takara a zaɓen da za a gudanar a watan Oktoba da ke tafe. Majalisar, wadda ta ƙunshi kusan sarakuna 1,000 masu daraja daban-daban, ta yi wannan kira ne bayan ta gudanar da zaɓen sabon kakakinta. Sai dai wannan kira na sarakunan ya zo bayan da wasu limaman cocin ɗarikar Katolika suka nuna rashin gamsuwarsu da hakan. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Kusan sarakuna 300 ne daga cikin sama da 1,000 da majalisar su ta kunsa suka fito fili suka nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa Paul Biya, inda suka yi kira gare shi da ya sake fitowa ya tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasan da zai gudana nan gaba. Shin kowane gigi ne ya ɗebi waɗannan sarakunan suka fito a wannan lokacin? Gita Lanzomo shine sabon kakakin majalisar sarakunan da aka zaɓa.
Depuis 1983, quand le président Biya accède à la magistrature
Ya ce tun shekara ta 1982, lokacin da shugaban ƙasa Paul Biya ya hau kan karagar mulki, sarakunan gargajiya na shiyoyi 10 suka yi mubaya'a da shi, suka naɗa shi kuma a matsayin sarkin sarakuna, saboda haka suke sake jaddada wannan mubaya'a tasu a yau. Majalisar sarakuna mai shekara 15 da kafuwa bata fiye zama domin tattauna wasu al'amura da suka shafi rayuwar al'ummomin da take jagoranta ba, hasali ma dai tun lokacin da kakakinta na wancan lokacin, Alim Hayatu, tsohon sarkin Garwa, wanda Allah ya yi wa cikawa a shekara ta 2021, majalisar bata sake zama ba sai a yanzu da ta ƙudurci ƙyanƙyasar wannan manufa tata, inda kuma masharhanta da dama suke alakanta sarakunan da zama karnukan farautar gwamnati waɗanda ake sayan su arha banza a cimma wasu manufofi, kamar kwashe ma wasu fada-fada na cocin Roman Katolika kafa waɗanda suka nuna halin munki da yunkurin sake tsayawa takara da Paul Biya yake shirin yi a lokacin da ƙasa take fama da matsaloli da dama, al'umma kuma na rayuwa cikin kunci. Wani wanda ya halarci zaman majalisar sarakunan daga ɓangaren gwamnati cewa yake yi.
La situation socio-économique du pays, elle n'est pas unique au Cameroun. Le monde
Ya ce halin rayuwar zamantakewa da yadda tattalin arzikin ƙasa yake a yanzu haka ba wani abu ne da yake keɓance ga Kamaru kawai ba, lamari ne da ya shafi duniya baki ɗaya. A sa ido kan halin da wasu ƙasashe suke ciki, ana iya cewa Kamaru lafiyar ta ƙalau take. Yanzu dai ya rage da aji ta bakin shugaban ƙasa Paul Biya, wanda nan gaba makonni 2 zai cika shekara 92 a duniya. Sa'an nan kuma yana da 42 a kan mulki. Shin wannan kira ta sarakunan gargajiya za ta samu karɓuwa? Ko kuma bayan waɗannan, su waye kuma za su sake fitowa domin yin kira ga shugaban ƙasa Paul Biya da ya jaddada yau a gobe? Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To ana sa ran sama da Falasɗinawa rabin miliyan ne za su koma gidajensu a arewacin Gaza a yau Talata. Hamas ta ce kusan mutane 300,000 ne suka koma a jiya Litinin, waɗanda suka samu an rushe kusan gidajensu baki ɗaya. Wasu hotuna a yau sun nuna yadda mutane da yawa ke komawa cikin motocin hawa da na ɗaukar kaya waɗanda jami'an tsaron Masar ke bincikewa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Akasarin mutanen da yana tafiya ne da kafa ɗauke da kayayyakinsu cikin wani mawuyacin yanayi. Asma Mustapha, wacce ke sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat a tsakiyar Gaza, ta samu lambar yabo ta malamai ta duniya a shekarar 2022. Tana kuma shirin dawowa gidanta a arewacin Gaza tare da 'ya'yanta mata biyu da mahaifinta a cikin kwanaki masu zuwa.
This is a wonderful moment. Really, it gives me hope and give me.
Ta ce wannan lokaci ne na farin ciki matuƙa, ya bani ƙarfin gwiwa, kana ya ƙara min azama saboda yanzu ina shirin dawowa don shiga sabuwar rayuwa. Kamar yadda na tafi ina tunanin wurin, Lokacin da na rasa muhalli daga arewaci a karon farko, kana na rasa matsugunai har sau takwas a cikin watanni 15. Yanzu ina ji a raina cewa zan sake sabuwar rayuwa.
I feel like I am going to be alive again.
A kwana na biyu, Falasɗinawa na ci gaba da kama hanyarsu ta zuwa arewacin Gaza. Ƙungiyar Hamas na shirin sako ƙarin fursunoni shida nan gaba kaɗan cikin wannan makon.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Masana Gabas ta Tsakiya dai sun bayyana damuwa kan ɗorewar zaman lafiya da aka samu tsakanin Isra'ila da Hamas. Bayan Isra'ila ta tabbatar da cewa mutum takwas daga cikin waɗanda Hamas ke tsare da su da ya kamata a sake a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimmawa sun mutu. Isra'ila ta fitar da wannan sanarwa ce a yayin da dubban Falasɗinawa suka fara koma gidajensu da ke arewacin Gaza. Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi akan al'amuran da suka shafi Gabas ta Tsakiya.
To, ko da yake dai abin yana ɗan samun tsaiko daga lokaci zuwa lokaci ta yanda yake haifar da jinkirin takamaiman lokacin da ya kamata a aiwatar da wata gaba ta yarjejeniyar. Amma dai zuwa yanzu za a iya cewa abubuwa suna tafiya daidai gwargwado, gwargwadon yadda ya kamata a ce suna tafiya. In aka yi la'akari da tsarin yarjejeniyar da aka yi, tunda wannan shine mataki na farko, tunda abin mataki-mataki ne.
Yanzu da Hamas ta ce waɗanda ke hannunta sun mutu, shin hakan ba zai mayar da hannun agogo baya ba?
To, tana magana ne akan waɗanda ya kamata ta saki a wannan matakin. A yi matakai-matakai ne a sakin mutanen bisa la'akari da muhimmancinsu. Muhimmancinsu ta fuskar fararen hula ne su, ko mata ne, ko sojoji ne, ko tsofaffi ne. A wannan matakan da ya kamata, waɗanda ya kamata ta saki a wannan matakin na farko shine take magana cewa ragowar takwas sun mutu a ciki. Kuma wannan shine karo na farko da ƙungiyar ta sanar da adadi ƙarara na irin su irin kamammun Isra'ila da suke hannunta.
Wane martani kake gani Isra'ila za ta mayar game da furucin Hamas na cewa waɗanda ya kamata saki a wannan matakin duk sun mutu?
To, idan aka zo akwai gaɓar da tabbas misali za a iya cewa za ta yi amfani da damar wajen ko tursasawa a yi wani abu wanda watakil baya cikin yarjejeniyar, ko kuma yana cikin yarjejeniyar amma ba a yanda yarjejeniyar ta tsara a aiwatar da shi ba. Misali kamar abin da yake faruwa akan wata ita ma fursunar yaƙin ce ta Isra'ila, wanda a kanta ta Isra'ilan ta jinkirta buɗe hanyar komawa arewacin Gaza saɓanin yarjejeniyar da aka yi na yadda ya kamata a buɗe shi tun kwana 2 da suka gabata.
Wace ce ita wannan ɗin?
Wata Arbel Yahuda wanda suke saɓani, ita Isra'ila ta ce farar hula ce, ita kuma Hamas ta ce a'a, soja ce domin tana aiki a ɓangaren binciken ayyukan sirri na hukumar tsaro ta Isra'ila. To amma ita Isra'ila ta ce ai ba soja ce soja-soja wacce take ɗauke da makami ba. Su kuma Hamas sun ce a'a, dole a sata a cikin matakin sojoji domin wannan shine matakin da za a zo nan gaba.
Ta yaya za a cimma ɗorewar wannan ci gaba da aka samu a tsakanin ɓangarorin biyu?
Ya danganta da irin rawar da su ƙasashen da masu rawa da tsaki sosai a harkar ya shafa, musamman dai ɓangaren da zai iya takawa Isra'ila birki, ma'ana shine ɓangaren Amurka.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi akan Gabas ta Tsakiya kenan. Hukumomin Saudiya sun ce sun bayan ƙasashen waje damar zuba jari a kamfanonin ƙasar da ke da kadarori a Makka da Madina. Sai dai sun ƙayyade yawan jarin da 'yan ƙasashen waje za su iya sakawa a kamfanonin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Sanarwar da hukumar kula da hada-hadar hannayen jari ta ƙasar Saudiyya ta fitar ta ce manufar tsarin ita ce ƙarfafa fannin zuba jari na masarautar tare da bunƙasa kasuwar hada-hadar zuba hannayen jari ta yadda za ta iya gogayya da takwarorinta na yankin da kuma na ƙasashen ƙetare tare da taimakawa tattalin arzikin ƙasar. Sai dai hukumar ta ce za a iyakance yawan jarin da 'yan ƙasashen waje za su zuba a kamfanonin da suka mallaki kadarori a birnin Makka da Madina, waɗanda suka yi rajista a kasuwar hada-hadar hannayen jarin ƙasar, inda ba za su iya saka jarin da ya wuce kashi 49 cikin 100 ba. Saudiya dai ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Gabas ta Tsakiya, Kuma ita ce ƙasar da ta fi fitar da man fetur a duniya. Ta kuma shafe tsawon shekaru tana gudanar da sauye-sauye a fannin tattalin arzikinta domin rage dogaro da man fetur tare da mai da hankali kan fannonin yawon buɗe ido da zuba jari. Haka kuma miliyoyin mahajjata ke zuwa Makka a kowace shekara. Kuma a yanzu haka ana kan gudanar da ayyukan kawo gagarumin ci gaba a cikin birnin ta hanyar samar da ababen more rayuwa ƙarƙashin shirin bunƙasa yawan mahajjata zuwa miliyan 30 nan da shekarar 2030. A yanzu haka asusun zuba jari na masarautar na gudanar da aikin gina sabbin ɗakunan otal 40,000 a birnin Makkan ƙarƙashin wani shiri da ake kira Masar. A yanki kiyasin ƙasar ta samu dala miliyan 12 na kuɗaɗen shiga a aikin hajji da kuma umarar shekarar 2019.
A gaishe da Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. Fitowar manhajar ƙirƙirarriyar basira ta idon matambayi wato mai suna DeepSeek ta gigita harkoki a kasuwar hannun jarin Amurka ta Wall Street, inda kamfanin Nvidia wato ya yi asarar fiye da dala miliyan 500 a darajar hannun jarinsa. Manhajar dai wadda aka ƙaddamar a makon jiya ta yi wa abokan takararta zarra, ciki har da manhajar idon matambayi ta ChatGPT, inda ta zama manhajar da mutane suka fi saukewa a wayoyinsu kyauta a Amurka. Muktar Adamu Bawa ya tattauna da masanin harkokin kwamfuta da intanet Umar Sale Gwami domin jin ƙarin bayani game da kamfanin na DeepSeek.
Kamfanin DeepSeek kwata-kwata a shekara ta 2023 aka ƙirƙire shi, kuma a wannan lokacin kaga dukka sauran kamfanoni waɗanda suka yi fice a wannan fage sun riga sun yi masa nisa kuma suna da ƙarfi a kasuwanni. Alal misali, kamar kamfanin Nvidia su ne kan gaba wajen ƙere-ƙere na na'urori wanda ake amfani da shi a ƙarfafa ƙarfin sarrafa bayanai na waɗannan kwamfutoci ɗin. Sannan akwai kamfanoni kamar su OpenAI wanda suka fara yin nasu wanda ake kira ChatGPT, akwai wanda kamfanonin Microsoft suka yi wanda ake kira Copilot, akwai wanda kamfanin Apple ta yi wanda ake kira Siri. Duk waɗannan ƙirƙirarrun fasahan suna nan kuma ana cajin mutane kuɗi da kamfanoni saboda su yi amfani da su, ya Allah wajen harkan kiwon lafiya ne, haka kuma wajen motoci masu sarrafa kansu suna tuƙa kansu.
Ita wannan manhaja ta kamfanin DeepSeek ta China, takamaimai waɗanne abubuwa take da su waɗanda ya bambanta da na sauran kamfanoni da aka sani na Amurka?
Na'am. Ai komai ma, saboda shi duk lokacin da ka yi tambaya tsarinsa shine yakan tsaya ya yi bincike ɗin sannan kuma ya tsara maka bayanan da zai baka ɗin sarrafawa na waɗanda su wa'yancan ɗin ba sa iya yi haka. Kuma ya ba da ƙarfi wajen alal misali lissafe-lissafe wato mathematics da sauransu wanda su wa'yancan kamfanoni ba sa iya yi, kuma ga kuma farashi mai rahusa.
Kamar wane tasiri wannan al'amarin zai haddasa tsakanin Amurka da China?
To gaskiya babban tasirin shine idan ba Amurka ta yi taka tsantsan ba, irin waɗannan dokoki da kuma takunkumi da suke saka wa ƙasashe shi yake jawo ƙasashe suke zabura su ƙara kuma ƙaimi na nasu samun nasu biyan buƙatan ta nasu hanyoyin. Kaga in dai ba wai don waɗannan dokoki da takunkumi da aka sanya ba, hala da wannan kamfanin ba su yi binciken da har ya kawo ga suna samun wannan biyan buƙatan ba. Idan su hukumomi a Amurka suna da wayo, za su tsaya su sake duba salon wasu irin dokoki za su riƙa sanyawa na kasuwanci, sannan kuma duniya yanzu gaba ɗaya duk inda ka duba an fi buƙatan a haɗa kai maimakon a yaƙi juna a fannin kasuwanci ɗin. Dokokin nan dama tun farko ba wai an yi su saboda a ci gaba ba ne, a bunƙasa kasuwancin ba ne, a'a, saboda a hana wa waɗanda suke ƙoƙari su yi takara da Amurka a fanni na kimiyya da fasaha ne. Saboda idan kamfanonin Amurka ya kasance su ne kan gaba, to kaga ya zama na kan cewan tattalin arzikin Amurka shine kan gaba. To amma idan suka ci gaba a haka a yanda wannan manhaja na DeepSeek ya yi musu barazana, to Allah kaɗai ya san zuwa gaba kuma me zai faru, saboda ina tabbatar maka ba shi ne kaɗai ba.
Umar Sale, masanin fasahohin kwamfuta da intanet. To ma sauraron mu, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A gaishe da editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko, a kuma gaishe da Abda Halilu da ya haɗa shirin, da kuma Lawal Nuhu Suleiman da Fatawul Muhammad da suka haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku da ma sake sauraron shirin baki ɗaya da kuma sauran shirye-shiryenmu. Mu wuni lafiya.